Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Gidan Gandu. Shi kuwa Samir ɗakin mazan gidan ya tafi da kayansa. Ya ajiye jakarsa kenan yana kallon ɗakin, sai ga Manjo ya shigo yana ƙirga kuɗi a hannunsa. Sai wuri-wuri yake da ido, da alama baya son wani ya gansa. Samir ne ya katse shi daga diririn da yake ta hanyar cewa, "A Musa, dama kana nan? Na shigo ban ganka ba ai tun ɗazu." Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata a cikin littafi na 13, sai kuma shige cikin littafi na 14 kai tsaye. La wa nake gani kaman Samir? Shege, ka ce kai ne dai nake gani. Wallahi da ka gannan nan wani abin arziki ne ya same ni. Da ban so na faɗa maka ba, amma tunda kai ma babban yaya ne, to bari a yi zancen da kai. Menene ya faru, Musa? Manjo kenan. Ai in faɗa maka, abokina ne Sulemai yake son sai majar wuya kaman ya maida ta cikin sa. To shine nace ya kawo ₦30,000 cas, ba ragi ba kari, na bashi ita. Ni zan shige masa a ɗaura aure. Ka gansu nan, ya bani su cif. Ai ni kam yau kakata ta yanke saka. Irin wannan kuɗi haka, in ba sata na yi ba, har sai na gaiga filo da kasa ban sami kamar su ba. Mamaki ne ya kama Samir jin abin da Manjo yake faɗa. Amma Musa, kamar na ji ka ce na neman aurenta ne, kuma yanda na ga fuskar ka kaman so kake ka riƙe kuɗin, kuma kana tunanin yadda ni ma iya yau na haɗu da ita za ta bari ka aurar da ita haka kuwa? Kaga tsaya Samir, shi yasa fa dama nake ta ɓuya kar a ganni. To gashi kai ma kana cikin yan bakin cikin. Ashe kuɗi babu mai hana ni cin su. Batun kuma kar ta yadda, ai dolenta ma. Ina yayanta ta kawo min iya shege. Daga haka Samir bai sake cewa komai ba, sai jijjiga kai kawai da yayi. A ɗakin su Samima kuwa iya Samima ce iya Sami eh, a ɗakin su Samima kuwa iya Samira ce sai Zainab a zaune suna ta zuba wa Salima labari. Wani ta amsa, wani ta gwale su, ko kuma ta yi shiru. Amma da yake ba su da zuciya ko kaɗan a jikinsu, suna cikin hirar ne Salma ta shigo, ita ma tana wani yatsa na fuska, dan kana ganin ta kasan haushin Salima take ji. Ko meye dalilin ta oho. Samira ce ta kwashe bakin bayan Salima ta yabawa Zainaba wata magana, ta yabawa Zainaba wata magana ta rashin mutunci. Amma Anti Salima, gaskiya kina burge ni. Da zan samu dama ai da na bi ku can inda kuke, ko ba komai zan taya ki ayyuka a can, tunda a nan din na rasa miji. Kin ga a can din wataƙila sai na samu mai dan romoni ma. Na sanya Samir din ba zai hana ni ba. Sai da Salima ta yi mata kallon mamaki kafin ta ce, "Lalle kam ki bi mu. Wa ya ce miki ina buƙatar 'yar aiki? Ni da nake sanja 'yan aiki sau kusan 10 ma a sati ɗaya, sannan sashi guda aka ware wa masu iman hidima. Kin ga kuwa bana buƙatar 'yar aiki. Sannan da kike cewa yayanki ba zai hana ba, dama ba shi kadai ke da ikon wannan ba, ba shi ke da ikon wannan ba. Ni ce nan, sai wanda na yadda kafin ya zauna a cikin gida." Dariya Samira ta yi cikin jin kunyar maganarta da kuma irin amsar da aka bata, sai dai bata da ikon nuna cewa ta ji haushi. Duk maganar da suke, Samima tana jin su don shigowarta kenan daga waje. Tsayawa ta yi akan katifar ta ganin jaka da kuma gyalen Salima akan gadonta. Daukar su ta yi ta wurgawa Salima kafin fuskarta. Daukar su ta yi ta wurgawa Salima akan fuskarta kafin ta zauna a bakin katifar. Binta suka yi da kallo ganin bata yi wa Saliman magana ba. Samira ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Ke fa Samima baki da mutunci. Yanzu a gaban bakon ma sai kin nuna hali. To akan gadonki za ta kwanta, in ya so sai ki kwana a shimfiɗin wata. Haka Inna Ramatu ta ce, saboda ubanta ne siya min katifar kome, ko kuma ita Inna Ramatun ce ta siya min iye?" Cikin bacin rai Salima ta fara yi wa Samima magana. "Ke na kula tun san da na shigo garin nan baki da mutunci, kina ji da tashin rashin mutunci. To bari ki ji na faɗa miki, ke baki kai ki ganni ba in ba din dalilin na zo gidanku ba, bare har ki yi misayar yawu da ni. Ke kin san inda nake rayuwa kuwa da har kike takama da wata katifa? Lalle kina buƙatar na koya miki hankali. Da farko uban me ya kawo ki gidan namu da har na ganki? Ko na ce ko ni ce na taka na je inda kike? Sannan idan har kin isa yanda kika ce, da sai ki ce ba za ki zo garin ba mana. Ko dai kina tsoron mijin naki ne kar ya sake ki? To ki buɗe kunnen ki ji, daga ke har shi a tafin hannuna kuke. Ke In kin yi wasa sai na shiga har gidan uban naki na saka masa wuka a wuya. Kuma idan kina musu, ki bani lokaci da kuma address ki gani. Tsayawa ta yi da maganar, ta fusgar da iska, idanunta yayi ja, dan daga gani dama a cikin fushi take. Wiwi ta ɗauko a cikin kwarkwaro ta banka mata wuta, ta fara zuƙa tana fesarwa ta hanci da baki. Karkaɗe tokar tai kafin ta jawo wata leda da ta shigo da ita. Kaza ce a ciki, ta ji jar suya da kuma lemo mai sanyi. Sai da ta ci ta yi nak kafin ta koma kan katifar ta zauna tana daddanna waya. Duk abin da take suna kallon ta, amma babu wanda ya tunanin magana saboda abin ya fi ƙarfin su sosai. Kira ne ya shigo wayar tata, inda ta daga tana cewa, "Eh, ya kawo min information ɗin ɗazu, sannan na gani sosai. Ka saurari abin da zan faɗa maka. Ina so ku sato min kanwarsa a gida, ku kai min ita gidan horo, amma ban yarda ku yi mata komai ba. Har abinci ku bata kafin na je wajenta. Ba lallai na je da wuri ba saboda zan je karɓar kuɗi na a wajen Alhaji Sama'ila gobe." Gyara shimfiɗar ta yi, ta ja bargo, sai bacci. Abin da ta iya kenan. Samira ce ta kalli su Salma lokacin da Samima ta ja numfashi bacci na farko, ta ce, "Tab, yanzu ku gani. To ni ko a tarihi ban taɓa ganin mai irin halin Samima ba wallahi. Ba ƙaramin tsoro take bani ba." Basu ji hirar da yawa ba su ma suka kwanta, ba su ja hirar da yawa ba su ma suka kwanta, don kar tsautsayi ya sa ta je su su shiga uku. Fitowa ta yi daga ɗakin nasu cikin shiri za ta je waje. Babu kowa a ƙofar tasu saboda yanayin lokaci da ya tafi sosai. Baba Umaru ne ya tsayar da ita har ta kai bakin ƙofa. Juyowa ta yi kafin kuma 'yan hankalin suka ce ta dawo da baya. "Ina kwana?" Shine kawai abin da ta ce, daga nan kuma ta yi shiru. "Lafiya kalau, sai dai ba dan gaisuwa na tsayar da ke ba. Wani waje za ku je da ke da yayanki da kuma iyalansa, sai ki shirya tun da ba yau za ku dawo ba." "Wani waje kuma? Ina kenan? Dangin mahaifiyarki ko shi ma ba za ki je ba ne?" "A zan je, amma ba yanzu ba. Akwai abin da nake, idan na gama sai na je daga baya. Ai na san garin sosai, kuma na fi son tafiya ni kaɗai." "Ungo naki," ya faɗa yana bata yatsu biyar. "Da su za ku tafi kuma a mota ɗaya. Saura kuma na jikin ce ba za ki je ba. Kuma yanzu maza ki je ki ɗauko kayanki ko guda biyu ki zo ku tafi." Daga ido ta yi tana kallon Samir wanda yake ta zabga mata harara shi kaɗai. Ita ma ramawa ta yi tare da mutsatsaka baki kafin kuma ta cije leɓe alamar za su kwana. Komawa ɗakin ta yi ta ɗauko wani ɗan ƙaramin turola na irin tafiya kwana biyu. Ficewa ta yi zuwa wajen, ko sake kallon Baba Umar ba ta yi ba. Tun a hanya take hango Salima a gaban motar Samir ɗin. Ita ma ita take kallo ido cikin ido. Allah sarki, wannan kenan. Buɗe motar ta yi ta shiga tare da mai da ƙofar da ƙarfi kamar za ta cire ta. Ita dai Salima bata kula ta ba, don abin da ya ishe ta ya ishe ta na zuwa kauyen da za a yi na na Hajara. Tana ganin an kawo ta lungunan cikin Zaria, ashe ga kauye can za a je. Shigowa ya cikin motar suka fara tafiya a cikin mota. Sun yi tafiya mai nisa amma babu wanda ya ce wani abu. Salima ce ma ta kalli Samir da alamun shagwaba ta ce, "Hone, fushi kake da ni? Haka nace miki? Abin da kike yi ne bana so, ba wai fushi nake ba. Bai kamata ki rinka kushe gidanmu a gabana ba." "To na daina." Takaici ne ya ishe ta tana bayan mota. Ga an katse mata aikinta na rana guda, an haɗa ta da waɗannan shashashin waje ɗaya a cikin mota. Ganin abin yayi yawa ne yasa ta daka wata uwar tsaki kafin ta fuske ta kalli window. Dukkaninsu juyowa suka yi suna kallonta, amma babu daman sanin me ya same ta tunda ba magana za ta musu ba. Tun daga bakin ƙofar shiga garin yara suke ta shafa motar saboda yanayin kauye ne sosai. Wani gida suka shiga wanda aka zagaye shi da dangar kara. Tun daga cikin gidan suke jiyo murnar yara suna faɗin isowarsu. Irin tabarmar karauno aka shimfiɗa, ga kuma kindirmo, nonon shanu da kuma kaji da aka dafa saboda taryarsu. Don kowa ya san mutunci irin na Inna Hajara, shi yasa kuma idan daga wajenta ne to ƴan uwanta ba sa ƙyashin nuna tasu bajintar, sai dai marar nuna godiya ya kushe musu. Irin su Salima dan fafur kin saka wani abu a cikin ta tayi ita a dole wai jagwalgwalo ne. Su kuwa su Samir zama suka yi suka ci abincin sosai, dan duk duniya Samima Babu wanda take ganin mutuncinsa ba dan ya tursasa ta ba, ba dan ya tursasa ta ba ya haifi ummanta, wato Malam Mansur, saboda ya nuna mata soyayya matuƙa, musamman ma idan suka zo da Inna Hajara a wajensa take zama har su tafi. Yana bata labarai da kuma jan kunne, duk da bata so amma tana ƙoƙarin ce masa za ta gyara. Mahaifiyarsu Inna Hajaran ce ta zauna ana gaisawa, sannan wani lokacin idan ana taɗi sai a rinka sako irin abubuwan da Inna Hajara ta yi a baya. Samima ce ta yi kunci da fuskarta can kuma da ta ga ba zai yi ba sai ta ce, "Ni kam iya, in san samu ne ki daina sako Umma in kina yin zancen ki, ki yi zancen ki kawai. Bai kamata zancen marar amfani a rinka saka ta ba gaskiya." Baki ta sake tana kallon Samima wanda ta haɗe fuska tana wani ba da umarni a daina zancen ummanta. "Iye, lalle ma yarinyar nan, to kin ci gidanku, ba zan daina zancen nata ba. Idan yarki ce ke kika haife ta to ina umma ta ce ko? To na ce a daina haka dai, haka kawai a rinka zancenta akan abu marar amfani ko kuma a rinka ba da labarinta ga mutum marar amfani, hakan bai dace ba. Samir ne ya kalli Samima wanda ta wani haɗe rai tana zuba tijara. Sai a sannan ya gano me yasa take faɗan, dan kawai an faɗa wa Salima labarinta ne yasa take wannan tsiyar. Jijjiga kai yayi yana mamakin yanda yarinyar ta zama bayan tafiyarsa. Kwata-kwata ta koma kaman an sanja ta. Malam Mansur ne ya shigo, ya taho daga gona da fartanya a rataye a kafaɗarsa. La baki muka yi a garin, wa nake gani kamar Samir? Ko dai gizo ne yake mun kai? Iya ce ta amshe da cewar ba gizo ba ne, shine ya zo da matarsa, gashi nan wata sabon gani a garin Zaria. To madalla, sannunku da zuwa. Ya iyalai tunda na ga an fara tarawa ko? Sun koyar da kai Samir yayi yana so sakiya kafin ya ce, iyalai alhamdulillah, mun same ku lafiya dai ko? Lafiya lau alhamdulillah. Ya iyalan naka? Ya iyalin naka bata magana ne? Kunya ce ta kama Samir da halin Salima na rashin girmama mutane, dan duk abin da ake idanta akan malam din, amma gaisuwa ta kasa haɗa ta da shi. Shi kuwa irin mutanen nan ne masu nuna wa mutum kuskurensa, sannan baya son raini ko kaɗan, shi yasa ko wasan kaka baya yi. Zungurar ta yana mata alama da ido, sai da ta ga ransa ya ɓaci kafin ta gaishe shi tana wani yatsa na fuska. Shi ma da yake baya ɗaukar raini amsawa ya ciki ciki kafin yayi hanyar ɗakinsa. Iya ce ta kalle su tare da cewa, za ku kwana mana ne ko kuma akan hanya kuke? Kaga sai mu je sai mu ji me za a yi. Salima ce ta kwashe bakinta dan dama tun ɗazu take so ta ji an yi zancen tafiya. Tun kafin ta buɗe baki Samima ta yi saurin cewa, eh iya, kwana za mu yi mana, ba yau za mu tafi ba. Takaici ne da mamaki ya cika Salima lokacin da ta ji abin da Samima ta ce. Shi ko Samir a ɓangaren sa bai damu ba, duk yadda aka yi ɗaya ne, sai dai shi ma ya yi mamakin Samima, amma ya san da biyu ta yi hakan don Salima ta ji haushi ne. Ɗakin da yake gefen iya aka gyara musu domin su kwana, shi kuwa Samir ya shiga ɗakin malam ɗin. Katifa ɗaya ce a ɗakin ta bunu, sai kuma tabarmar karauno. A tare suka shiga ɗakin su biyu, kowa yana karewa ɗakin kallo. Salima ce ta buɗe baki tana kallon itacen da aka yi rufin ɗakin da shi, ga kuma yayi kasa kaman zai faɗo a kanta. Hannu ta kai tana taɓa plastan ƙasar da aka yi wa ɗakin da kuma wanda aka yi a kasan ɗakin. Bata ga komai ba sai da aka zo kwanciya ta ɗora hannunta akan katifa ta ji wani tauri kaman buhun siminti. Ja ta yi da baya tana zaro ido tare da cewa, ni kam gaskiya ba zan kwanta akan wannan abin ba. Wannan ai sai na tashi da ciwon jiki gobe. Jin abin da ta faɗa ne yasa Samima kara matsawa ta baje akan katifar sosai yanda babu wanda zai iya sake kwanciya a kai idan ba jinjiri ba ne. Wata uwar hamma ta ja tare da juyawa da alamar bacci za ta yi. Salima ta fi kusan awa ɗaya a tsaye, ita bata kwanta ba, ita bata zauna ba. Ganin yadda kafafunta suka fara gajiya ne yasa ta zauna dabas akan tabarmar, tana karewa Samima kallo da take kwance akan gadon cikin takaici. Kwanciya ta yi akan tabarmar, sai dai ko minti 3 bata yi ba ta tashi ta zauna saboda yanda ta ji kaman an saka ta a kabari. Buga katifar take akan Samima ta tashi, amma ta yi shiru kaman dutse. Har ta juya za ta kwanta kuma sai ta ji motsin wani abu a ɗakin. Bata kawo komai a ranta ba, ta gyara kwanciyarta da niyyar yin baccin kawai. Wani katon abu ta ji a kanta, amma bai kai kuliya ba, sai dai kato ne. Ihu ta saka tana kakkaɗe jikinta, shi kuwa ɓeran tuni ya fice a ɗakin.
Jijjiga Samima take tana hawaye, amma shiru, babu alamar ma za ta motsa. Da haka tana kukan bata san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba. Da safe da ta buɗe idanunta, a kasa ta ganta kayanta sun yi futu-futu da kura saboda artabun da suka yi da berayen ɗakin. Samima ta kalla, wanda ita ma tashin ta kenan, tana miƙa hannu babu ko salati. Salima ce ta kalle ta tare da cewa, "Je kika tare katifar, ina ta tashin ki amma baki ji ba, kuma ga wasu abubuwa a ɗakin ko? Ina jin kiras, ba bacci na yi ba. Dariya ma nake har kika gama kukan kika yi bacci." Da sauri Salima ta zabura daga inda take zaune kafin ta ce, "Dan tsabar iskanci dama kina ji na ina tashin ki kika yi shiru? To uban me zan miki? Goyen ki kike so na yi ko me? Amma dai kinga, karki dame ni da surutu da sassafen nan. Ajiyar ki aka bani?" Tun daga haka babu wanda ya sake magana a cikin su har suka fito karyawa wajen iya. A nan ne suka haɗu da Samir, wanda shi ma ya fito daga ɗakin malam. Gaisuwa aka fara yi, ita kuwa Salima sai shagwaba take yi wa Samir, ko kunya ba ta ji. Kamar mai zargin wani abu sai Samir ya ce, "Na ga ɗakin ku shiru, kun yi bacci mai daɗi ko?" Iya ce ita ma ta ce, "Lallai kam, dan na ji da asuba ma shiru ba su fito ba." Kunya ce ta kama Salima, amma Samima ko a jikinta, sai ma kokon da ta kai bakinta a karo na biyu. Faɗa Samir ya fara yi wa Salima ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, wanda yana cikin faɗan ya kalli Samima da niyyar bata ita ma nata kason. Sauke kofin tai kafin ta yi saurin cewa, "Kar ka tambaye ni komai saboda ba a tambayar mace ta yi sallah. Yanzu za a ji kunya da an ji amsa ta, kuma ba abin da ya dame ni ehe." Malam ne yayi gyaran murya, ai kuwa kowa ya shiru, aka ci gaba da cin abinci. Bayan sun yi wanka sun shirya, sai da suka shiga gidan kawunsu wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, inna da Inna Hajara, kuma kaninta. Surfe suke yi a tsakar gidan matansa lokacin da su Samima suka shiga gidan ne. Gida ne mai fili sosai, sai dai sun share shi kal, abin sha'awa. Iya matansa suka gaisar, babu Sami, babu ba su same shi ba, ya tafi cikin gari cin kasuwa. Kuɗi Samir ya raba musu, sai godiya suke yi da saka albarka. Shi ko Malam Mansur, lokacin da suka zo tafiya, kayan gona ya haɗa musu irin su wake, gyaɗa, da yake lokacin kaka ce, amfanin gona ya dawo gida. Ita ma iya ta yi ƙoƙari dan jarkoki ta cika musu da kindirmo da kuma shi ma man shanu cikin leda. Godiya suka yi sosai dai kafin suka kamo hanyar dawowa gidan. Wayar Samima ce ta yi kara, inda ta fara magana cikin tsare gida. "Ban ce ku yi min shirme ba, ina dawowa in an jima ɗin nan. Ka saka wani ya wanke min motar nan kafin na dawo, don akwai aikin da ban kammala ba na shekaran jiya. Sannan ku tabbatar yarinyar nan kun kula da ita yadda ya kamata. Idan har na zo na ga bayan da na ce ba, duk ranku zai ɓaci. Ya dai fi muku. Ina zuwa yanzun nan." Tana sauke wayar suka haɗa ido da Samir, ta dube shi. Ta dubi yana kallanta da alamar tambaya. Ita ma da yake ta san yau kawar da idanta ta yi kaman bata san yana kallanta ba. "Wace yarinya kike magana akai? Yar gidan uban waye?" "Yar gidan uban wani ce mana." Tsayar da motar yayi yana huci, jijiyoyin kansa sun tashi sun yi wani ruɗu-ruɗu. Salima ce ta maƙe a jikin kujerarta ganin yanayin da ya shiga. Sake kallon Samima yayi ta cikin madubi, har idansa sun canja kala. "Me kike nufi? Bayan abin da nake ji na dabanci, har kidnapping din yara kike yi ashe? Yanzu idan kidnapping din ne, ina ruwanka? Dan Faruk na ɗauke ko me? Ai bana so ana min, ni fa bana so ana min katsalandan a rayuwata. Akwai wanda yake ɗaukar ɗawainiyata ne, ko kuma kayanka na taba da kake ta tijarar da kake ta jajjayar min da wuya? Sai ka bari idan na taba naka sai kai min abin da kaga dama." Tun kafin ta gama tsakin ya kifa ta da mari a fuska, abin da ba a taba yi mata ba tunda take bayan ta girma. Kallonsa take da idanta wanda suka fara canja kala zuwa jawur. Saurin rufe su ta yi dan ta san a lokacin idanta sun fita daga kalar da suke, sannan tana ƙoƙarin saita rawar da jikinta yake yi. Shi ko juyawa ya tashi motar suka ci gaba da tafiya. Har sannan bai daina masifa da kuma kirafin halayyarta ba na raini da kuma rashin kamun kai. Tana jin sa duk abin da yake faɗa, sai dai a lokacin ba ta tashi take ba tukunnan, tana hucin da zuciyarta take yi ne tukunna. Suna isowa ƙofar gida, tun kafin ya tsayar da motar Samima ta yi saurin ficewa daga motar kamar ana harbinta. Direct zuwa kan gadonta, ta daɗe a kwance kafin ta dago saboda ringing din da wayar ta yi. Sai da ta ga mai kiran ne kafin ta tuna da cewar ashe tana da wajen zuwa fa. Cikin yanayin da ta ga mutum Cikin yanayin daga mutum ya gani ya san tana buƙatar hutu, amma hakan bai hana ta tashi ta fita waje ba. A bakin ƙofar gidan suka haɗu da Burgu ya kawo mata motar da ta bayar a wanke. Karɓar kiɗin ta yi ta shiga sai gidan horonta inda ta bayar a ajiye mata yarinyar. Ƙofar wajen a buɗe suka ganta. Hakan ya bawa Samima mamaki, sai dai bata ce komai ba sai shiga gidan da ta yi kawai. Su mugun dawa ne a zaune sun baje suna takarta. Sai kuma wata yarinya a tsakiyarsu, ita ma da katin wasan a hannunta. Wani saurin bugawa ta yi tare da tsalle tana murna saboda nasarar da ta ci a wasan. Allah sarki, wannan kenan duka duka a nan zan.